أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin karyin sihiri kuma da tsarin jiki. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin, wannan sirri ne na Li'ilafi Quraish, wato sirri ne na suratun Quraish. Idan ka yi ƙoƙari ka yi aikata wannan sirrin, za ka iya aikata wa kanka, za ka iya aikata wa wani. Ina fata an gane. Insha Allah, idan ka yi shi, duk wani sihirin da yake tattare da kai, da yardan Allah sai ya karye, kuma za ka ƙara samun tsarin jiki sosai mai ƙarfin gaske, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Wannan aikin ana yin shi ne da daddare, kuma a cikin duhu ake yin sa. Idan ka tashi za ka yi wannan aikin, za ka shiga daki, ana yin shi ne a cikin daki wanda yake da duhu, kuma ba za ka kunna wuta ba. Amma in za ka yi shi, za ka cire riganka, sai ka sa riganka a juye, da riganka da wandonka sai ka juye su, ka sa shi a juye. In dai za ka aikata wa wani, in dai wani ne za ka aikata wa wannan sirrin, za ka rubuta sunan wanda za ka yi wa, sai ka rubuta sunan shi a kasa, sai ka shimfida wato salayanka, amma a juye za ka shimfiɗa a kasa. Na'am, za ka shimfiɗa shi a kasa a juye, sai ka zauna a kai, sannan sai ka fara yin wannan wuridi na Li'ilafi Quraish, ana yin 1111. Amma in dai kanka za ka yi wa, ba sai ka rubuta sunanka ba. Amma idan za ka yi wa wani, wanda za ka yi wa wannan aikin, sai ka rubuta sunansa a kasa, sai ka shimfiɗa laduma a kai, amma shi laduma a juye za ka shimfiɗa, sannan sai ka zauna a kai, sai ka ci gaba da aikin. Amma in dai kanka za ka yi wa, za ka shimfiɗa laduma a kasa ne a juye kawai, ba sai ka rubuta sunanka ba. Haka za ka cika wannan adadin, amma sai an fara yin 1000. Idan ka cike 1000, sannan sai ka yi 100. Idan ka yi 100, sannan sai ka yi 10, sannan sai ka yi ɗaya. Ina fata an gane. Haka ake yin sa. Kuma idan ka gama, sai ka yi addu'a, sai ka yi addu'a, sai ka tashi. Haka za ka yi gobe, jibi, kwana 3 ake yin sa. Amma idan ka gama wannan aikin kwana 3 cikakke, sai ka samu shekararren zakara, sai ka yanka, sai a yi sadaka da shi. Insha Allahu, in dai akan sihiri ne aka yi wa, duk inda aka kulla maka sihiri, in Allah so yadda, Allah sai ya karya shi, kuma za ka samu tsarin jiki sosai. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya tsare mu kuma ya kare mu daga sharrin dukkan wani sharri dan girman Alkur'ani dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.